Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kawa kawa.
A'a, Sakina.
Na'am.
Yau ke ce a gidan namu?
Wallahi wani ce.
Ha, to dan zauna mana. Ko ya gida? Ya su mama.
Kaki.
Wace?
Kawan mu mana.
Ke ba dai Aisha ba.
Ita.
Ta haihu?
Wallahi ta haihu, namiji.
Oh, Allah ya raya.
Ban ganki bane na ce bari in ɗan leƙo.
Ke da kin san halin kayanki.
Wai har yanzu ya hana ki fita? Ina da aiki.
Me aikin shi shi da kayan shi ya killace ni a gefe. Ke yanzu ba ya tare ki.
Ku dai ku yi subscribing a Solo Oil TV.
Hello? Ok, an kawo?
Don nishaɗantarwa, don
To shikenan, ga ni nan zuwa. Bari in je makwabta da Allah na sa a siyo min abu kaya. Zan je in karɓo. Karɓo saƙo yanzu in dawo.
To, bari in shiga daga ciki kafin ki.
Ok, sai na
Oil TV.
Tsakanin ɗan adam, ɗan adam, tsakanin ɗan adam da kuɗi, dan ba ma anai saboda kuɗi. Kokowa ma anai saboda kuɗi. Takalmin ba na uwar gidan to bace ba.
Oil TV. Wasan barkwancin Hausa, wannan sai a Solo Oil TV.
Dama tun na ga takalmin nan ba nata ba. Wai ina Wa alaiki salam.
Salamu alaikum.
Wai ina kika tafi ne? Na hana ki fita daga gidan nan ba tare da na sani. Ai ba zan ci ansa sallama bane. Ina kika je?
Wani irin ina na je? Me nake gani?
Yaushe wannan ta zo gidan nan?
Ni za ka tambaya yaushe wannan ta zo gidan nan?
Ba zan ba ke na bari a gidan ba? Kuma na baki izinin ki riƙa fita yawo ne?
Ban gane kai?
Amma uwar gida, wannan wace magana ce? To tsaya ki ji. Tsaya ki ke yau yaushe kika zo gidan nan?
Tambaye ta.
Ya kuke man ba rarrabe haka sai ka ce ƙwallon wasan yara.
Dama cin amana ta kake yi, ban sani ba.
Cin amana ba kawai ki bace ba?
Ƙawata kuma ku fito daga ɗaki?
To kawai ki ce wurin ki ta zo, ni na san sanda na shiga ɗaki na ganta. Na ga takalmi ba naki ba.
Karatu kake koya mata a ɗakin da kuka fito?
Karatu akwai karatu a ɗaki? Shiga ɗaki nan fitowa ta kenan.
Na ba ku san ƙarata, ni na san ba abin da ya haɗa ni da shi.
Munafunci dai bai ba wallahi. Ƙawata?
Kawai ki ba
Ƙawata ku ci amana ta kai da ita?
Kafin in santa kika santa ai. Ni dai na zo na same ta a ɗaki.
Tafiya ta gidan mu zan yi wannan cin amana.
Tafiya gidanku zaki kamar yaya? Ki yanzu dai kina zargi na kenan. Daga shiga ta na fito na samu wadda ba ke ba. Na fito saboda tsabar rashin bincike da rashin haƙuri naku na mata. Saboda haka irin aure na gaskiya ke mutuwa. Ko sakan 3 dai ban yi cikakke da shigowa gidan nan ba na shiga ɗaki. Na je na ga ba ke bace ba na fito. Kin zo kina koke-koke, kina kuka, kina salati har za ki tafi gida. To saboda me? Ki tsaya ki yi bincike, ki duba, ki sa haƙuri, ki tabbatar da gaskiya. Eh, ki tabbatar da gaskiya na al'amarin sannan ki ce za ki gidanku. Ha? Ni yanzu ki jira ni ma ina zuwa, bari in je in dawo. A ki jira ni, bari in je masallaci in dawo.